Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mai tare da Guda Hausa TV, barka da wannan lokaci. A cikin wannan bidiyon za ku ji malamai da dama da suke farin ciki kuma suke murna saboda fitowar babban malamin nan Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi Bauchi, bisa kama shi da aka yi don zalunci, wanda ya shafa kwanaki kusan 41 a gidan yari. Kuma malaman sun ce suna aƙidar su ta iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ba za su canja ba. Daga wani ɓangare kuma Malam Albani Bauchi ya yi nasiha kan wasu daga cikin 'yan uwa Ahlus Sunna da suke kirarin cewa malam waliyin Allah ne, wanda kuma hakan bai dace ba, kuma ya faɗi abin da ya kamata su yi saboda yana gudun kar su yi koyi da 'yan bid'a. Ku saurari bayani daga bakin malam, sannan kuma kar ku manta kuma subscribe domin samun bidiyon mu daga zarar mun ɗaura. Mun gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Sada Idris daga garin Katsina. Da izinin Ubangiji nan da ɗan ƙaramin lokaci zan yo tattaki daga jihar Katsina bisa mashin ɗina domin in zo in kawo ma waliyin Allah Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi mubaya'a ta. Zan zo in mai mubaya'a ga iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ni a matsayina na Ahlus sunna, ni ma ina goyon bayan wannan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Zan taho da izinin Ubangiji na, ina dattala guzurina, zan taho a saman mashin ɗina daga jihar Katsina zuwa jihar Bauchi domin in jaddada mubaya'a ta ga waliyin Allah Dr. Idris Abdulaziz da izinin Ubangiji. Idan Allah subhanahu ta'ala ya bani damar shiryawa, in Allah da zan sanar insha Allah. Sadi Idris daga Katsina. Allah subhanahu ta'ala ya ƙara tsare mana malam, Allah shi ƙara saka mai da tauhidi. Allah subhanahu ta'ala ɗaukaka musulunci da musulmi a duk faɗin duniya baki ɗaya. Allah shi ƙara tsare mana imaninmu. Allah subhanahu ta'ala ya ƙara tsare mana imaninmu, amin.
Zuwa malami waliyi Dr. Idris.
الشيطان اللعين الرجيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ورسولنا وحبيبنا محمد، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda cikin yaddansa da ikonsa yi mu bayinsa musulmai masu bauta masa, masu kuma ƙoƙari gurin bibiyan wato tafarkin salaf, salafus salih. Dan abin da nake so dan yi tsokaci a kai, wato abubuwa ne wato guda ɗaya akan sako malaminmu Dr. Idris Abdulaziz hafizahullahu ta'ala. Wato kamar yadda aka sani, malam an fitar da shi bisa kamu na zalunci da aka masa, kamu wanda ya kasance ya saba wa doka, la dokan wato duniya ko kuma dokan lahira, ba wani wanda wata doka da ya saba, ko ta duniya ko ta lahira. Aka kama shi aka garkame shi kusan kwanaki 40 ba ɗaya. To cikin yaddan Allah da ikonsa, bayan addu'o'i da 'yan uwa suka ringa yi, wato da komawa zuwa ga Allah, to Allah ya fitar mana da malam. Muna roƙo Allah subhanahu wata'ala ya kare na gaba, ya kuma ƙara kare mana dukkan malamanmu na sunna adiyin da suke, ya kuma ƙara karfafan sunna, ya ƙara kuma kashe bid'a. Dan tsokaci akan abu ɗaya zan yi, wato shine wasu kalmomi da 'yan uwa suke faɗa, wanda a iya fahimta na da wannan kalmomin 'yan uwa suna faɗan su ne sabila da ƙauna da wato nuna soyayya da kuma nuna goyon baya. To tun wuri, tun a lokaci, wato a yanzu gwara mu dan fara taka birkewa irin wa'annan kalmomi da suke zagawa a bakin wasu daga cikin 'yan uwa. Misali, sukan ce Malam Idris ko kuma Dr. Idris malami waliyin Allah, malami waliyin Allah. To kusan A cikin wannan kalma gaskiya akwai kuskure. Kamar yadda muka faɗa, mu Ahlus sunna wal jama'a muna da birki, muna da madakata, muna da gun da muke tsayuwa. Mu ba kamar yan bid'a ba ne. Su duk abin da ya fito bakin su sukan faɗa. Su ce shehi wani Allah ya kara masa yadda, waliyi wani Allah ya kara masa yadda. Mu ba mu haka. Abubuwa ne wanda sun shafi gaibu, sun shafi ɓoye, Allah ne kawai shine masaninsa. Idan da misali mun ce Dr. Idris muna masa zaton waliyi ne na Allah, to kaga wannan wani abu ne daban. Amma kai tsaye mu ce malami waliyin Allah, wannan kuskure ne gaskiya. Ya saba wa tsarinmu na Ahlus sunna wal jama'a. Amma Dr. Idris muna masa tsammani, muna masa fatan ya zama waliyin Allah, to wannan ba kuskure a ciki. To amma mu yanke kai tsaye mu ce waliyin Allah ne, wannan ba daidai ba ne gaskiya, ba daidai ba ne. Yawwa, mu yi amfani da abin da ke zahiri, abin da ke ɓoye kuma wannan wato Allah shine ya bar wa kanshi sani. Wannan shine karantarwar malam, shine karantarwar duka malamanmu na sunna. Ba ma hukunci da abin da ke ɓoye. Idan ka ce mutum waliyi kai tsaye, ka yi taskiyansa, ka tura shi aljanna, wato ka gama wanke shi, ka kai shi wani matsayi wanda wannan matsayin nassi ne zai iya tabbatar da shi, Kur'ani ko hadisi. Kowane mumini taqi waliyin Allah ne, wannan haka yake karatun. To amma kuma baka san shi wannan muminin da kake masa zaton waliyin Allah me yake a ɓoye a lokacin da ba mutane tattare da shi ba. To haka ce waliyin Allah kai tsaye, kaman ka yi takdisin shi, kaman ka tsarkake shi, inda yan bid'a suke, sai mu koma kaman su. Sai a ga wani shehi daga cikin shehuna kawai sai a ce masa ai waliyin Allah ne, ba Qur'ani babu hadisi. To gaskiya wannan kuskure ne ahli sunna. Kar harcen mu ya saba da faɗan wannan kalma. Ba laifi ba ne mu ce muna masa zato, muna masa fata wa Dr. Idris ya zamanto waliyin Allah, amma kai tsaye mu yanke gaskiya ba daidai ba ne. Ya saba wa karantarwan malam kamar yadda na faɗa, kuma ya saba wa karantarwan duka ahli sunna wal jama'a. Da haka da Allah yan uwa mu ringa kiyaye haracin mu kan waɗannan maganganu, kar mu zamanto kamar yan bid'a. Su ne suke irin wa'annan yaye-yayen, su ne suke wa'annan kwashe-kwashen. Duk lokacin da ka ci, kamar yadda na faɗa, in ka ce mutum waliyi, to ka masa wata taskiya, ka nuna shi ɗan aljanna ne. Shi kuma ɗan aljanna ba wanda ya san ɗan aljanna wato sai Allah, kamar yadda ba wanda ya san ɗan wuta sai Allah. Kuma hakan ba wai girmamawa ba ne. Ka shiga abin da ka kutsa cikin abin da baka sani ba girmamawa ba ne, ba girmamawa ba ne. Da haka da Allah ahli sunna mu zamanto muna tsarkake bakunan mu, kar mu zamanto kamar yan bid'a. Su ne komi da komi wato suke furtawa a bakunansu akan shehunansu. To mu kar mu zamanto kamar su. Mu muna da birki, muna da matsaya, ba komi ba ne muke faɗa mu ahli sunna wal jama'a. Muna roƙo Allah subhanahu wataala ya kare mana Dr. Idris. Muna fata Allah subhanahu wataala ya shigar da shi cikin waliyansa. Muna fata Allah subhanahu wataala ya kare na gaba masu kulla waɗannan abubuwan, kuma Allah kafi kowa sanin su. Ya Allah ka mana maganin su a ko ina suke, ko su waye kuma. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la